To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ta'ala maɗaukakin sarki, Allah ya biya muku buƙatunku, Allah ya sa ku gama lafiya, mu gama lafiya ga baki ɗaya. Wanda yake da mara lafiya ko wanda aka yi wa mutuwa, Ubangiji Allah ka ji kansu ga baki ɗaya. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wanda yake aikata wani laifi ko wani kuskure, Ubangiji kafin ya mutu Allah ka yafe mishi, Allah kar ka sa mutum ya mutu a mummunan hanya. To jama'a, mun ƙara dawowa dangane da neman wannan abubuwa waɗanda ake yin su don samun rufin asiri, don neman tudun mun tsira. Saboda jama'a, idan fa ba mu dage da addu'a ba, wallahi azimu, wallahi azimu, in ba mu dage da addu'a ba, wannan abubuwan da kuke gani kamar wasa, wallahi ƙasar nan sai ta gagari kowa, sai kowa ya gudu. To su fa manyan nan dama daga mai gida a America sai mai gida a Dubai, sai mai gida a China, sai mai gida a Ingila, sai mai gida a sauran ƙasashe na duniya, ga su nan. To saboda haka a gurguje, saboda yanayi na lokaci, wannan al'amari mu talakawa babu mai son mu sai dai Allah. Kai talaka ne, ni talaka ne, to babu wata inda za mu gagari mai mulki ko mai kuɗi sai ta fannin addu'a. Idan mutum ya fi ka sanin duniya da kuɗi, kai kuma ka dage ka fi shi sanin Allah da manzon Allah. To wannan hanyoyi ne na addu'a, ba kuma ɓoyayyun hanyoyi ba ne. Duk abin da aka ce ya shafi harafi, to abu ne sananne. Sai dai da yake ana ɓoye abun, to ɓoyewa bai da amfani. Dalilin da wasu suke ta cewa hanyoyinmu ba su da usulubi kenan. Ka fito da realitin abu mutum ya gani, in ya ga akwai wani abu na wayo ya je, ai sun san inda suke zuwa ake musu waya. To saboda haka mun ƙara dawowa dangane da wannan hanya ta me, ta ma'i. Muna da dalun, muna da ha'un, muna da lamun, muna da ainun an baki, muna da ra'un, muna da ka ƙarami, muna da ka ƙarami. To wannan ka ƙarami yana da sigogi guda uku. Idan aka yi masa ɗigo a ƙasa ya zama jin ƙarami. Idan kuma aka yi masa ɗigo a sama, to ya riga ya zama kaman ka ƙarami yanda yake a hakansa kenan. To duk yanda ka juya shi haka yake. In kuma ka cire ɗigon gabaki ɗaya ya zama hasaɓe. Ashe kenan abu ɗaya ne yake tajalli. Idan aka cire ɗigo ya zama hasaɓe, in aka yi ɗigo a sama ya zama kasaɓe, idan kuma aka yi ɗigo a ƙasa ya zama jin ƙarami. Kaga masu koyon harufa sun samu sauƙi. To saboda haka gambaki wannan shi ma gashi nan. To saboda haka ga adadi mun taho da shi daga kan nari, mun yi hawa'i, mun yi ma'i. Saboda wasu suna ta kawo ƙorafi uku ukun da muke yi, mun zo wani gurin ba ma, muna mantawa ba ma ƙarasa sauran ukun. To saboda haka ga su nan yanzu gabaki ɗaya mun sa su, wannan su ne taurari na ma'i. Ɗan uwana ka buɗe kunne, antina ki buɗe kunne, kawu ka buɗe kunne, kowa ya buɗe kunne ya ji, domin abubuwa ne na ƙaruwa. Wannan dalun da kuka gani, kamar da muka nuna su ɗaya bayan ɗaya, idan ka ɗauke shi, in harafin ka ya zo dalun ne farko, kamar irin su da'i, kamar irin su dayyanu, kamar irin su damu. Akwai wani gari ana ce ma garin Ancau ne ko? Akwai wani mai kiwon shanu ana ce mai Damu. To kawai wasu su ce ba suna ba ne. Ina ganin Damu sunan wani mutum ne, amma akwai masu suna da ya fara da da. Akwai irin su Dauda, sannan kuma akwai irin su Halima, akwai irin su Hakima, akwai irin su Hamisu, akwai irin su to ga su nan dai illa iya inda ka samu ka lissafa, duk dai mai suna da ya fara da ha'un, to lalle ku bibiyi wannan harufa na ma'i, akwai abubuwan mamaki a cikinsu. Domin shi abubuwa na ma'i fa rahamarsa ba ta ƙarewa, sai dai iyakacin ɗan abin da aka sanar da kai. To sannan ita kuma wannan lamun, to ita kuma tana ɗaukan su lawan, kamar lawandi, kamar laure, kamar lawisa, kamar lauya, kamar su to ita ma dai tana ɗaukan sunaye da yawa. To ga dai adadin nan gaba ɗaya mun faɗi rabi yanzu, saboda muna so in mun je ƙarshe mun gama, sai kuma za mu dawo da wani fanni a cikin wannan hurufiya, saboda ilimi ne mai zurfin gaske. To wannan Allah ya kai mu za mu zo da ci gaban sauran, za mu faɗe su dalla-dalla kamar yadda muka faɗi na farko. Ga kuma adadin kumanta 1912. Wannan ana yin su ne dangane da mutumin da aka matsa masa a gidan haya.
Da wannan gurin kasuwancinsa ake baƙin ciki da abin da yake samu. Ka san malam, wani fa da ya ga ka fi shi ciniki sai ya je ya sa a ƙara ma kuɗin haya. Kana biyan 60,000, sai ka zo mai guri ya ce wallahi 100,000 ne, in ba za ka yi ba ka tashi. Wani yana can shi kuɗin ba damuwar shi ba ne, kawai burin shi a tozarta ka. To malam, an tozarta shi, riban me kaci? Duk mai son wani ya wulaƙanta, ƙarshe shi zai wulaƙanta. Ƴan uwa, mu haɗa kawunan mu don soyayyar da muke wa ma'aikin Allah. Mu haɗa kawunan mu, mu haɗa kawunan mu, mu daina jin a ranmu muna ƙin wani. In kana ƙin wani, Allah na son shi, ya za ka yi da shi? Soyayya Allah ita ce gaba. Dan haka duk wanda ka gani, duk halin da ka gani, ko mahaukaci ne, ba kai ka yi shi ba, Allah ya yi shi, yana son kayan shi. Ka daraja mai abunsa. Inda halin da zaka taimake shi, ka taimake shi. Saboda haka da bashi, da wannan aka matsa ma gidan haya, da wannan kuma duk sanda ya kama guri ba zai daɗe ba wata musifa ya ta dinga faɗa gun, da wannan jali yake rushewa a hannun shi kamar guguwa ta taso ta samu ashana, au kamar guguwa ta taso ta samu tarin toka. To duk wanda ya ɗauka ka ga harufanka a wannan, to ka karanta. Idan dalun ne, ya dafi'u; idan ha'un ne, ya hakimu ko ya halimu; idan wannan ne, akwai ya laɗifu in lamun ne. Saboda haka duk adadin da ka ɗauka, to ƴan uwa, ku karanta da niyyar wannan adadi akan Allah ya kawo ƙarshen wannan masifu, 1912. Inda wani adadin da kake ba mu hana ka ba, amma wannan adadin shine muka gani muka fitar da shi kan ƙa'ida, shine abin da ya dace a yi. Saboda haka ku saurare mu a karatu na gaba, za mu yi su dalla dalla insha Allah.